Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyo mai suna, ko in ce sabuwar channel mai suna Mu Koyi Crypto TV channel. Kamar yadda na gaya mana cewa wannan channel, ko in ce videos ɗin da zan karkata kansu, shine kawo mana hanyar da za mu yi amfani da wannan harka na arbitrage ba tare da kati ba. To insha Allahu, alhamdulillahi, na kawo mana videos wajen guda uku waɗanda duk za mu iya amfani da waɗannan ba tare da kati ba. Ina so mutane su san cewa wannan coin arbitrage da ake yi, gaskiya sai kana da manyan scanners. Abin da nake nufi shine sai ka sanya za ka yi scanning wannan wallet ɗin da waccan, ka ɗauki coin ɗin da ya dace zuwa nan, kuma dole sai kasuwar ta kasance a high volatile market when there is pumping and dumping na coin, wannan shine ake samun arbitrage opportunity. Sannan ina ba wa mutane shawara, duk wannan videos ɗin da kuka ga wane ya sa yayi KuCoin, yayi kaza, yayi, kan mu yaudari kanmu, duk ƙarya ne, baya yi, saboda ba sa nuna a real trading ko example. So yau zan mana bayani akan ainihin bidiyo na biyu, ko kuma in ce wannan ko kuma in ce zan yi bayani akan misali bidiyo na biyu insha Allahu, yanda za mu yi amfani da wani sabon platform, ko in ce application mai suna Crypto OTC platform. Yanda za mu yi register da kuma yanda za mu yi deposit da yanda za mu yi withdrawal ga waɗanda ba su yi ba. Waɗanda kuma sun riga sun yi registration, sun yi register da app ɗin, to kawai za su ɗan ƙara samun bayani. Yanzu ku biyo mu a sannu a hankali, sai mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Yauwa, yadda kuke gani, wannan shine ainihin interface na wannan application na komai. Gashi nan, ga sunansa nan a sama. Wannan ainihin wajen support ne in za ka yi wannan official website ɗin su kenan. Ga help center in kana buƙata. Idan za ka yi downloading app ɗin a Play Store, za ka zo nan. Language kuma dama gashi nan zai baka. In kuma kana so ka zama merchant, amma sai kana da dala 5,000, za ka zo nan. Sannan wannan about us ne, za ka je ka karanta. Nan kuma da kuke gani yana ta wucewa, to buyers and sellers ne, waɗanda suke ta trading da amount ɗin da suka sa a kasuwar da komai. Nan ɓangaren da ya nuna ma home shine wannan page ɗin gaba ɗaya. In ka zo wajen transaction nan gurin, za ka yi register, shine zai nuna maka transaction hall. Nan kuma earn, wajen reward ɗin da ka samu, sannan mine shine inda ake trading. To yanzu za mu yi yadda ake registration. Sannan abu na biyu da nake so mu gane shine ba za ka taɓa iya yin register a wannan application ɗin ba sai kana da referral ɗin wani wanda ya yi referral ɗinka. So insha Allahu zan ajiye referral a gefen wannan bidiyon, sannan kuma zan ajiye shi a description, wanda referral code kenan. In kana buƙata sai ka yi register, zan ajiye referral code ɗin a gefe insha Allah. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, abin da za mu yi, tunda dai sabon registration za mu yi yanzu, za mu zo nan gurin da aka sa log in. A log in, gashi nan log in, ba nan za mu danna ba tunda ba mu da register. Sai mu zo inda aka sa a register, sai mu danna. Muna dannawa, a language automatic ya zaɓa mana. Sai mu zo gashi country nan, za ka zo in dai ba Nigeria ne country ba. Kun ga by default ya yi detecting location ɗina, ya ban mana Nigeria. So kawai sai na zo na saka nan. Dama na yi kwafo number, ga ta nan, sai na pasting. To zan iya cire wannan +234 tun da gashi can an riga an saka mani. Gashi nan. To bayan na saka wannan ɗin, sai na zo na danna send verification. Za su tura mani da wani code cikin wannan number da na saka. So sai na danna send verification. Gashi nan, message has sent to you. Za su turo min da code ɗin. Gashi nan ya shigo, sai na kwafa. Ina kwafarsa sai na zo sai na yi pasting ɗinsa a nan. Gashi nan na yi pasting. To da na yi pasting, kafin wannan time ɗin ya tafi, sai na zo na danna next. Gashi na danna next. To ina danna next, a nan ne zai bani damar inda zan sa password ɗin da nake amfani da shi, zan yi amfani da shi, zan sa nickname. To ina ba da shawarar nickname ɗin da za ka yi amfani da shi ya zama daidai da irin na Binance ɗinka. Ya kasance ka yi amfani da na Binance, amma ba wai dole ba ne ba. Kawai dai ya kasance saboda kar ka manta. Wannan referral code ɗin kuma shine za ka je ka nemo referral code ɗin, ko kuma wanda zan ba da, zan ajiye shi a gefen wannan bidiyo na wannan, za ku gan shi na sa referral code, gashi nan, a shi za ka shigar a nan gurin, wanda in babu shi registration ɗinka ba zai wuce ba insha Allah. So to yanzu za mu creating password, za mu zo mu creating password, sai mu danna misali. Na sa gashi nan. So zan zo na creating username kuma. Gashi nan, sai na zo sai na saka referral code ɗin nan yadda kuke gani. Gashi nan na sa.
457886. Wannan shine referral code ɗin, gashi nan na riga na sa. Sai na zo sai na danna submit. Gashi nan yana loading. Kun ga registration successful. To yanzu ya riga ya buɗe mini shi. A wannan kuma warning ne zan gaya ma, saboda a cikin Play Store akwai wani application wanda ba shi bane. So don haka ka yi register kawai, ka shiga ta wajen download center ɗin su na cikin platform ɗin, ka je direct ka yi a downloading wannan application ɗin. Gashi nan, sai ka danna confirm kawai bayan ka gama karantawa. To wannan shine yanda ake registration. Kana gama register zai nuno maka nan gurin gaba ɗaya. So kai ma za ka samu personal information, record, withdraw, detailed identity verification, my team, sai team waye, gashi nan ga su wasu abubuwa. To nan gashi nan yanzu ne zai buɗe maka ga transaction hall. A nan in ka zo wajen transaction hall, a nan ake trading ɗin. Za ka ga kuɗinka a nan, asset ɗinka da nan da nan duka. Za ka zo ka danna immediate order wannan. Sannan akwai earn a nan, shi ma yana wasu abubuwa. Sannan ga mine ɗin nan da wasu abubuwa. To abu na farko da za ka fara yi bayan ka gama register ɗin, abu na farko da za ka fara yi shine za ka zo nan gurin. Za ka zo nan gurin da aka ce a personal information, shi za ka zo ka fara saitawa. Za ka zo ka danna. Idan ka danna personal information, za ka zo ka yi setting login password. Dama ka riga ka yi setting. Za ka iya canja username ɗinka idan kana so. Kawai sai ka danna kai modify, sai ka ce misali za ka iya barin shi misali, gashi nan na yi modifying ɗinsa, kun gani na canja. So za ka iya canjawa yanda kake so. So nan login password shi ma za ka iya canjawa in ka ga dama. Wannan transaction password ɗin da wannan is very important. So za ka zo nan gurin da aka sa transaction password, za ka danna, sai ka zo sai ka danna ka rubuta password ɗin da kake so ka rubuta. Misali gashi nan, let's say a ce ina so ne amfani da wannan. Okay, sorry, verification. Za a fara nan, za ka zo ka saka shi a ƙasa. Gashi nan, sai na ce to send verification. Bayan na shigar, za su tura mini da verification code. Sai na kwafa gashi nan, sai na saka ta a nan, sai na danna make settings. Gashi nan successfully na seta shi. To yanzu wannan password ɗin kar ka manta shi, domin duk lokacin da za ka yi withdrawing za su nemi transaction password. So sai ka tafi wannan gurin da aka sa wallet withdrawal, sai na danna. Abin da zan yi yanzu, sai na je ainihin wallet ɗin da nake so na turo kuɗin. Misali KuCoin ce, Binance ce, Hotbit ce, duk coin ɗin da kake, sai ka je ka kwafo USDT address na wancan. USDT address under TRC20, ya kasance a TRC20 ne, TRC20. Kar ka kwafo wani address ɗin in ba na TRC20 ba, kuma shi ma USDT ɗin Tron kenan, Tron network USDT ake tura, saboda wannan platform ɗin ana a trading ne da USDT. To wannan shine, idan ka je ka kwafo, za ka zo ka saka shi a nan. Misali sai muka koma, sai a ce gashi nan. Idan ka shigo wallet ɗin da kake so ka kwafi USDT address ɗinka a ko ina ne, za ka danna deposit. Kana danna deposit zai kai ka gurin da za ka zaɓi network address ɗinka. Gashi nan TRC20, kun ga USDT address ne. Sai ka zo sai ka danna copy. Kar ka ce za ka rubuta a takarda ka kai can. A'a, copy za ka danna. Sai ka zo ka danna copy, sai ka koma can gurin da za ka zo ka saka, ma'ana nan gurin kenan. Sai ka zo nan gurin inda aka sa nan, sai ka danna paste. Kana danna pasting, sai ka zo sai ka danna wannan gurin. Sai ka danna wannan send verification code ɗin nan. Shi nan za a tura maka. Idan aka tura maka, gashi nan muna jira ya zo. Gashi nan, gashi nan, gashi nan muna jira ya zo. Gashi nan, yawwa, to gashi nan ya shigo. Sai mu zo mu kwafa, sai mu saka a nan gurin. Sai mu danna make settings. To already mun riga, yanzu abin da ya rage sai identity verification. Nan identity verification za mu zo mu taɓa shi. Idan muka taɓa, zai nuna mana nan gurin, za ku gan shi ya ce not pass. To abin da za ka yi kawai shine wajen identity verification za ka zo ka taɓa wannan gurin da ya danna wajen kyamara ɗin nan, nan gurin. Za ku ga wasu nasu in suka taɓa baya dannuwa. Wasu nasu idan suka taɓa baya dannuwa. To sai ka koma ta kan browser. Kana komawa ta kan browser sai ka danna, zai buɗe maka. In dai ta kan browser kai, Zai buɗe ma in dai ta kan browser ne, insha Allahu zai buɗe ma kamar haka. Misali, za ka koma ta kan browser kawai, sai ka taɓa nan tsakiyar wajen kyamara, sai ka taɓa. Kana taɓawa zai buɗe maka inda za ka yi uploading hotonka. Gashi nan yanda ya nuna a nan, za ka riƙe ID ɗinka amma hoto da komai. Kana danna, kana ɗorawa, sai ka danna submit, komai ya fito. Za ka ga nan gurin ya canja ya zama past, ya canja ya zama past. To da ya riga ya yi haka, komai ya zama ready, za ka iya trading. To wannan shine yanda ake yin rijista da wannan application, ko in ce wannan platform, insha Allahu. A bidiyo na biyu zan nuna mana yanda ake yin deposit. Bayan mun saita komai, zan nuna mana yanda ake yin deposit na wannan application ɗin. Shine kar ku manta kuna tare da Auwal Ali Umar, kuma ni ne mamallaki wannan channel mai suna Mu Koyi Crypto TV channel. Sannan wannan abun, kafin ka fara ka je ka yi bincike a kansa. Mu dai muna yi kuma muna samun riba, alhamdulillah, saboda duk dama abubuwan haka ne. To dai ka dai fara dai da abin da za ka yi testing da shi da wasu abubuwa, insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.